Sunana Salisu Shafi'u, na zo daga garin Kaduna Rigasa. Wacce nake kara Surayya Ahmad, ita ma tana Rigasa layin Lakwaja ɓangaren Jabir Ciyaman kan layin makarantar Mai Dubun Tsumma.
Menene korafin da ka kawo?
Shi ne dama kamar jiya yadda na fara, bayan mun gama bata kuɗi ta ce a cikin wata ɗaya za a yi tafiya. To ina ta bibiyan ta har aka zo wata ɗayan ya wuce, wata biyu, duk bayan sati 2, ba a yin sati ɗaya ko biyu sai na zo gurin ta at least sau uku ko sau huɗu. Sai ta bani wani labarin daban, ta ce kaza, ta ce ai yanzu tana kan neman magana da agent ɗinta ne saboda irin aikin da za a nema, sai an nemi aikin aka samu sai a turo slot ɗin a gaya mun aikin in ya mun da sauransu. To in aikin ya mun shikenan sai a jira biza. Kullum na zo ga ta da surutu ta yadda duk inda ta mun alkawari akan na zo akwai wani magana in na dame ta da waya kenan. To ina zuwa kuma ko na kira ta ki ɗaukan waya, ko kuma in na zo ta tattafa min surutu da fira da kaza ka ta hana ni ma magana. Maganan ma da bacin ran ma da na zo yi a haka har na tsaya ma mai sanyi ma fushin ma ya kuci, saboda ba ma za ta bani damar da zan yi magana, ta tattafa min surutu duk yadda ta kai da wani abu ko ta gaya min wani magana wanda abun nan in ta zo za ta yi denying, ta ce ai ba haka ba ne, sai ta bi wata kwanan da sauransu. So ana ta
Lokacin da ka bata kuɗinka na farko, nawa ka bata?
Na farko 300 na fara tura mata.
300,000.
Eh.
Da cewa za ta kai ka ina a lokacin?
Eh, ai na fara bata ne kafin na dawo ne mata conflict.
300,000 da ka fara bata farko, da cewa za ta kai ka wace ƙasa ne?
Eh. Baghdad.
Baghdad. Da bai yiwu ba sai ta dawo da ta ce wani ƙasa?
A dama wannan na fara bata deposit ne kafin bayan sallah da kwana 3, tsakanin kusan kwana 6 ne in cika mata sauran 900 da muka yi magana da ita.
To da ka cika mata nawa bayan sallan sai ka cika mata nawa?
Na cika, na ƙara tura mata 350, na ƙara tura mata 250 a lokaci ɗaya.
Ya zama nawa?
Ya zama 900.
Sai zuwa Baghdad bai yiwu ba.
Eh.
Wani hujja ta baka na cewa zuwa Baghdad ɗin ba zai yiwu ba?
Eh, a lokacin bata ce min ba zai yiwu ba, kawai tana ta ɗora ni akan ana jiran biza ne. Kullum naje.
Biza dai ake ta.
Kullum.
To ya aka yi wata ƙasan ta zo ta fito, Qatar ka ce jiya? Canada ko?
Kanar, eh, wannan shine ta ƙara kawo min, in na matsa ta da kira da zuwa gurinta, shine ta kawo min wannan form ɗin na Canada na cike, kila ma Canada za mu je saboda shi Qatar ɗin na ga agent ɗin yana gaya min menene kaza kaza yana Ɗin Canada.
Form. Baghdad ko Qatar? Eh.
Ita ai opinion ɗinta ita Baghdad ne.
Baghdad ne kuka yi farko.
Baghdad ne muka yi farko.
Yauwa, da ka dame ta da kira sai ta kawo maka form.
Form na Canada.
Eh, sai ta ce ga form na Canada.
Na ciki.
Kila nan ne za a dace ka tafi da wuri ko?
Kila ma nan za a dace in tafi.
To da ta baka form ɗin Canada, ka ƙara mata wani kuɗin ne?
Ban ƙara mata ba, kawai dai na bata kuɗin mota, ta ce aka an so form ɗin daga Abuja, za a mayar da form ɗin din da an riga an ciki, za a kai ma shi agent ɗin yana Abuja ne.
To.
To da na dame ta da abin nan tun daga wata ɗaya har aka zo aka fuskanci kusan wata 7 har yanzu tafiya bai
Kuma duk wannan lokacin passport ɗinka yana hannun Hannunsu.
Yana hannunsu. Yana hannunsu tun lokacin.
Su dawa, ita dawa?
Ita na ba.
Ita ka ba muwa?
Eh.
To ai ita zaka ce ba su ba.
Yawa. Yana hannunta.
Yana hannunta.
To da na matsa na matsa shine wata rana kawai sai ta kira ni ta ce albishir, na ce goro. Na fara turo mata da goron albishir, biza ta fito, sai na turo mata da kuɗin recharge card. Saboda murna na tura mata lokacin na tura mata 500 credit na MTN. Na tura mata Na Baghdad ɗin.
Bisan ina ne ya fito? Na Baghdad ɗin?
Eh.
Shi ya zo ya fito?
Shi ne ya fito.
An baka visa?
Shi ne na ce to ina bizan, ta ce ai yana gurin ƙanin mijinta Dini. Lokacin na san Dinin amma ban san shi take nufi saboda Dinin kasuwan mu ɗaya da shi cikin Ceceniya. Sai ta ce in same shi ya tura min ta WhatsApp na gani. Sai na nemi Dinin sai ya tura min. Sai na ga a'a, sai na ga dai jerin sunayen mutane ne, sunaye sunaye har zuwa kan sunana. Ta ce min shine bizan. Kawai daga lokacin Daga dai jerin sunayen mutane sai rubutun Larabci haka a baya da gashi nan dai.
A jikin visa ka ga jerin sunayen mutane.
Sai tana tura mu, sai ta ce saboda haka na yi maza maza a haɗa kuɗin yanzu, maganan kuɗin tiket ne 500 zan kawo yanzu, maganan tiket zai tashi.
500,000?
Eh. Maganan tiket zai tashi. Sai na ce to shikenan, sai na gani. To daga lokacin hankali na dai bai kwanta ba, na ƙara zuwa na nuna ma wani. Da na nuna ma wani sai ce wannan ba biza ba ne ai, kawai dai an yi programming ɗin sunayen fasfo ɗin mutane ne aka abun nan, wannan damfara ne. Sai na kira ta cikin fushi, na ce wannan ai ba biza ba ne, wannan kawai kun shirya sunayen mutane da kin turo min kin ce biza. To da ta ce min dinin, da na haɗa dinin, saboda dama shi dinin na san shi, shi ma yana daga cikin mara gaskiya wanda kowa ya san shi a cikin kasuwanmu.
Tunda dai ba ƙaran shi ka kawo ba, kar ka kawo shi ka ce mai mara gaskiya. Ka janye wannan kalma.
To.
Ba mu amfani da nan don mu ɓata sunan wani wanda ba shi da laifi a gurinmu.
To.
Ka fuskance ta ita da ka kawo ƙaranta.
To sai na gaya mata.
Ka janye kalmar tukunna.
Ok, to na janye.
Ina jin ka.
Sai na je sai na kira ta na gaya mata, ni wannan ai ba biza ba ne, wannan ai ba biza ba ne, kaza. Ta ce ai ita ma turo mata aka yi. Waye ya turo mata?
Ok. Eh, to waye ya turo mata? Ka tambaye ta?
Sai ya ce waye turo Ta ce ita dai turo mata aka yi. Sai ya ce to ni dai yanzu saboda raina ɓaci a ce ni dai yanzu bana son wani magana, kawai ki haɗa min kuɗi na, ki haɗa min kuɗi na complete, maganan tafiyan na fasa, a haɗa min kuɗi, saboda dama kin taɓa gaya min tun lokacin kafin mu baki kuɗi, kin ce ko yau mutum ya kawo kuɗi a take ya ce ya fasa tafiya za a bashi kuɗin shi. Kin gaya min wannan maganan ya kai sau
Kun yi haka da ita tun kan a fara?
Tun kafin a fara.
Ko yau mutum ya zo ya ce
Ta ce ko yau ka zo ka ce a baka kuɗinka, za a baka kuɗinka. Mun yi wannan maganar da ita ya kai sau uku.
Shikenan?
A'a, ba shi kenan ba.
To ai kai.
To bayan nan to sai shine sai da na matsa na je gidan, sai mijin ya fuskance ni, sai ya mun alƙawari ya kai, ya mun alƙawari ya kai kusan sau uku akan shi zai ansa mun kuɗin kawai in daina mata magana.
Muna so mu wasu ƙorafe
Shi ni da shi zai solving din case din, in na zo shi zan nema, amma daina kula ta. Ya mun alƙawari ya kai sau uku kusan duk wata ɗaiɗai, sai ya saba, sai ya saba. To dalilin da ya sa duk a lokacin ban ma yi tunanin zan iya kai su ƙara ko saboda duk in na taso zan yi wani abu, mama tana dakatar da ni saboda saninta da ta yi. Sai ta ce a tsaya, ai mijin daga gani mutumin kirki ne, kila shi zai iya bada gudunmuwan da zai so a rabu lafiya. To muna ta bin shi haka ya saba ya abin nan, har sai da zo na fara jin wani labari mara daɗi akan shi irin mijin da kuma ita matar, yadda ta yi ƙaurin suna da yadda a kaza kaza. Shi ne na je na gaya mamana, sai ta ce to yanzu yawwa. Bayan nan sai ya yi alkawari ya ce to suka ji har gidan mamana, to shi ƙarshen wata mai zuwa zai bada kuɗi, zai bada kuɗi kuma abu abun nan a hankali yake gaya mamana.
Ba mu namban Surayya.
Abu abun nan a hankali.
In za a gyara. Allah ya gyara mana. Kun dai ji cikakken bayanai da babanmu coach ya yi jiya akan maganan fita-fitan nan da tafiye-tafiyen nan. Don yanzu akwai wasu mutane da suke amfani ma da wata dama wanda suke kawo ma mutane wasu tallillika a shafukan sada zumunta, wanda in ka danna akwai wani link da suke haɗa wanda in ka danna kawai zai tafi da kai inda za ka je ka cike. A ce za ka tafi wata ƙasa, akwai wasu muhimman bayananka irin su BVN da ka sa za a cire kuɗaɗen. Kana sa BVN ɗinka za a cire maka kuɗi. Ko YouTube kuke kallo yanzu akwai tallillukan da ake sawa wanda za su dinga tallata muku wasu ƙasashe. Zai iya ya ɗauki kamara ya nuna haka ya ce ai gashi a ƙasa kaza. Da yawansu ma fa ba a ƙasar suke ba, 'yan Najeriya ne, 'yan kusa da gidanku ne. Da ya sa wani green ɗin kyalle a bayan shi da muke ce ma chroma, zai cire wannan green ɗin kyallen ya sa kankara yana zubowa a bayan shi, ya kima kayan sanyi. Da yawan su lura da goshinsu zufa suke yi a inda kake ne kai. Akwai hanyoyi fa na damfara da suka fito sosai, a kiyaye.
Nambanta shine na saman ko na ƙasan sunanta?
Na saman sunanta. Na saman sunanta.
Shine 081443188. Namban ita Surayya muke kira kai tsaye kenan.
Dear customer, the MTN number you have dialed is not reachable at the moment.
Wannan network ne. Namban Surayya shi muke kira a yanzu.
Hello.
Hello, salamu alaikum. Hello. Layin ya yanke. Za mu sake kira. Lambar ita Surayya muke sake kira.
God bless Nigeria.
A'a, ba za mu yi haka ba. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da yamma.
Barkan ka dai.
Sunana Usaina Abdulkadir Dan Hajiya.
Ok, to ina maka maraba da fatan an wani lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah. Ina kiran ki kai tsaye a rediyo da talabijin na Human Rights Radio and Television.
To alhamdulillah.
Sunan shirin mu Brekete Family Arewa.
Eh.
Yawwa, akan korafi ne da wannan bawan Allah Salisu ko? Salisu ya kawo. Akan maganar kuɗaɗe da kika karɓa a hannun shi da cewa za ki kai shi Baghdad.
Eh, Salisu.
To.
Wanda har magana ta yi ta magana dai kika tura mishi wani biza, wanda daga baya ya zo ya gane cewa bizan kawai an ƙirƙira ne domin sunayen mutane ne kawai na fasfot ɗinsu a jiki, sannan kuma ma fasfot ɗin shi yana hannunki tun daga wannan lokutan da ya fara tura miki kuɗi.
Haka, okay.
Jiya mun yi ƙoƙarin neman ki, wata yarinya ta ɗauka. Ta yi ƙoƙari ta je ta kai miki waya, waya kaman ko yankewa yi daga ƙarshe ne dai ban sani ba. Bayan mun gama shiri kin kira baya. Kika faɗa min cewa duka saƙonƙunan da na miki kafin lokacin da kika yi magana da ni jiya, ke na WhatsApp kawai kika gani, kuma kin faɗa min da kanki cewa kin ga na WhatsApp amma baki dawo min da martani ba.
Eh, haka. Eh.
Haka muka yi ko?
Haka haka.
To muna jinki yanzu, duk duniya na jinki.
To alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Al'ummar musulunci, barka da watan Ramadan, da fatan ana na cikin ƙoshin lafiya. Wannan mai girma wannan gidan rediyo na Brekete Family mai kare haƙƙin adam na mai dubun gaskiya da fatan alkhairi da fatan ana cikin ƙoshin lafiya.
Amin.
Da farko dai ni suna na Surayi. Ni a sarkiyar jihar Kaduna ce. An haifi ni a unguwar Sunusi, aka yi abin aure aka kawo ni hayar gasa. Akalla ba a ƙasar ba na kai shekara 20 a cikin hayi. Ina sana'o'i kala daban-daban, ina sayar da kayan katako, kuma idan gida ya kai kama a siyar aka talle ina son ciniki akan haka, idan filaye ne ma za a siyar duk ina yi. Ina kuma yin sababbin kayan gado ina yin kuma.
Kina ji na?
Ina jin ka, ina jin ka na.
Da kin tafi kai tsaye ga abin da muke tambayan ki tukuna.
Yawwa. Da ai saboda fahimta, a fahimta ko niyya ce ka gani ai ko? Ya fi
A'a, mu je kawai, mu je kawai maganan da muka tambaye ki.
Yawwa. To Salisu Shafi'u, ban san Salisu Shafi'u ba. Sai dalilin mahaifiyarsa.
Salisu Shafi'u mene?
Shafi'u Salisu ban san shi bai dalilin mahaifiyarsa.
To.
Ana babbar sallah sauran kwana 15.
Eh.
Na je unguwa wani gida ina bin bashi dama, kuma na san maman shi, muna business irin kayan sana'a gida haka, amma wani alƙalla na irin wannan bai taɓa ɗan da ita ba, muna ganin mutuncin juna a kasuwanci. Ya ta ganna a wani gida muke gaisa, kina ni ina na kwana biyu, ce alhamdulillah. Sai muke magana akan fasinja ta kai mace ce bata biyan kuɗin da muna siyar a gare take ce ɗana Salisu ma yana so ya je ƙasar nan har yayi passport. Ya zai je ne mana layin hakimi aka mai hanya ya kai passport ɗin shi a yi mishi hanya. Ta su rage ko za su kai shi, sai ce kai ni yanzu na daina ka kai mutum ma a zo a samu matsala. Hanyar nan da wuya cewa ke kanin ki ne fa, ki dai duba. Sai ce to ba damuwa, Allah ya kawo su. Ta ce to ta tafi na wuce. Daga nan bayan an kwana biyu za a yi kamar kwana 10 haka, sai ga maman ta zo ana ruwa. Sai ta buga min ƙofa, sai ya buɗe, na ce ai a hajiya ce. Ta ce da aka ce to sanin da zuwa. Ta shigo cikin falo muka gaisa. Sai ta ce tare da kanin naki Salisu nake yana waje. Sai ta ce ana ruwa, ki bai jagora ki ce shigo.
Suka shigo falo, Salisu ya zura mashi ba ce to wannan shi ne Salisu. Shi ne yake so ya tsallake ƙasa a nema mai aikin yi yanzu yana a nan garin sai a hankali zaman ba wani abin yi sosai. Sai ce to Malam Salisu muka gaisa, ina wuni, ina gajiya, ya ce lafiya lau. Sai na ce Salisu kana so ka fita? Ya ce min eh. Wani ƙasa kake son zuwa? Sai ya ce min yana son zuwa wannan ƙasar. Farko ba magana ya ce min ba yana son zuwa Canada. Sai ya ce kai Salisu, biza Canada yana ɗaukar lokaci. Domin biza Canada tana ɗaukar wata 4 zuwa 5 zuwa 7 ma kafin ta fito. Za a ɗauki wani lokaci kuma kai mai ƙaramin ƙarfi ne, mai nema ne. Aka ɗauki wannan lokacin za ka ji ba daɗi. Sai dai idan ka amince ka tafi Bagadat, to shi ne mafi sauƙi a mu'amalar tafiya. Sai ce to shi kenan zan je Bagadat ɗin. Sai nace idan ka tafi Bagadat duk ƙasar da kake so ka tsallake daga nan ba ƙasar da ba za ka iya shiga ba. Dan dai muka yi amanna akan ya amince, mamar shi ta amanna maka amanna. Sai ce mun to yanzu idan za a tafi me ake nema? Sai nace eh gaskiya yanzu idan mutum zai shiga Bagadat abin da ake kashewa miliyan 5. In mutum na da kuɗin shi cash zai ba a mai aiki da neman mai aiki da gurin da zai zauna in ya tafi Bagadat. Idan ba yi da shi yakan ba da rabi. Idan ya ba da rabi idan ya je can sai ya cika miliyan 2.5. Idan kuma zai biya hada kuɗin da aka yi mai hanya da ne maka hanya za ka ban 500,000 za ka cika miliyan 3. Sai ce kai da zuwa wannan kuɗin. Sai ya ce to eh biza ta kan tsawo. Sai ya ce biza tana kai kamar wani lokaci. Sai ya ce inda dai bizar zama ce takan kai wata 3 wata 4 ma kafin ta fito. Idan kana so ka tafi duk da zai gagara ba. Sai ce min to shi kenan an tafi na ce mai to kana son magana ɗin? Ya ce min eh. Sai ce to zai tafi ya gani ya bubbuga ya gani in ya ga ya samu kuɗi ne. Na ce to an shi dan ba ya tafi hajiya suka wuce to ba an kwana biyu ma na mamanci da wannan magana. Sai ga shi ya kira ni. Yana kira na sai ya ce mini hello, na ce waye? Sai ya ce Salisu ne. Na ce Salisu ne? Sai ce yaron hajiya. Na ce oke Salisu kai ne, ya gari a kwana biyu? Ya ce min lafiya lau. Sai ya ce akan maganan nan ne. Sai na ce oke fashi ne ke na. Sai ce eh kuɗi a hannu ya tara naira 100,000 na sai a jikin da an yi sallah turo akan in fara Salisu. Salisu kuma da za a yi za ka aje kamar miliyan 1 in duba ya fito miliyan 1 da rabi ka ɗari. Sai ce zan je in bubbuga kafin lokaci a gama aiki ne da kuma na ɗan samu abin da na samu na sai ce to ba. Sai ce to ya kan nan ban ki isa miki kuɗin. Sai na ce wallahi kuɗi na isa ana cewa za a kulle shi. Amma bari wa mijina magana bai saba a akan shi ka tura kuɗin sai in tura agent sai in mai magana. Sai ce min to sai ya tura min 300,000. A lokacin da tura kuɗin ba a ranar a lokacin da muka yi magana sai da safe bayan ya fita sai ya ce ki duba ki kuɗi ya shigo. Sai na kira baban sai da dare muka yi magana sai na ce an tura min kuɗi 300,000 kaga alat. Sai ya ce ya gani kuɗin ya ce Salisu yi akan magana da ya zo muka yi na kai shi magana. Dai mijina bai ce komai ba a wannan lokaci. Da Salisu ya tura wannan 300,000 sai ya ce min to shi kenan kuka rai kin ga kuɗi na ci da nake to ina passport ɗinka? Sai ce zai je ya karɓo a satin nan. Sannan kuma to kana da medical check up lafiya ka kalau? Ya ce yana da shi. Ni kuma kawo hoton ka a tsaye ce mun to ka tura min hoton ka a tsaye amma na ya ce an tura maka lambar mijina ka tura min WhatsApp ɗinka hoton ka a tsaye kuma passport ɗinka set ɗin shi da kuma medical check up ɗinka. Ya ce mun to da ya sa a gwiwa Salisu ya tura min. Bayan an kwana biyu kafin sai na tura ma agent ɗin a fara aiki akan wannan passport ɗin da aka tura. Bayan an kwana biyu Salisu ya kira ni a waya sai ya ce min to ga kuɗi na kuma samu an tafi naira 300,000 zan tura miki. Sai na ce to bari ƙara wannan akan ɗin yana hannunka? Sai ya ce in ta ƙara tura 100,000. Kaga dace sai an haɗa kuɗi ya zama 600,000. Ya haɗa wannan 600,000. An kwana biyu kuma sai ya kira ni da safe misalin ƙarfe 10 na safe. Sai ya ce ma an sai ya ce ma an ce ba su ne kuma sun samu. Sai na ce kuɗi ya ce in ce to shi kenan wani akan ɗin hannunka? Sai ya ce nawa ne? Sai ya ce 200,000 ne. Sai na ce to shi kenan ka tura. Sai tura a wannan lokacin. Sai na ƙara tambayar mijina Salisu ya turo kuɗi ka gani? Ya ce na ce to ba damuwa. Nawa ne? Ya ce 200,000. Na ce to shi kenan kuɗin aikin shi ne da ya tura za a mai zuwa ga ƙasar. Sai da kuma a ranar kuma cikin hukuncin Allah bayan an ya tura min 200 da yamma sai ƙara tura min naira 100,000. Sai kuɗi sai zama naira 900,000. Da kuɗi 900,000 sai na ce to shi kenan yanzu. Sai ce to wata shekara ya ɗora aiki kafin dai duba ta fito nan da wata 1 zuwa 2 zuwa 3 in Allah da na samu kuɗi sai in cika. Sai na ce eh ba damuwa. Yanzu alamu yana cewa da gaske kake sai a tura masa wannan aikin a cigaba da maka. Idan duba ka tura zai kuɗin da aka bisa balance 1.5 sai ka tura sai ma ticket sai ka wuce. Sai ce min to ba damuwa. Bayan an kwana biyu ta ke kira ne ce an fitar abin da zai kai zuwa yaushe? Na ce ka abin biyu da on export ne wani gudun wata biyu wani gudun ma ba za ka kai wani zuba wata 3 takan ɗauki lokaci. Sai ce min to sai ce to amma na ma manta ka zo Ga fom ka zo ka cike shi, takardar yarjejeniya na cewa ka amince da tafiyan nan, ga kuma karatu ka karanta ka gani a kan da abin da ka gani ka yi signing da kake ganin ka amince da shi. Ya ce min to. Sai na ce to an ce ma za a turo fom ɗin ma, ni ban je fom ɗin ma na karɓo ba, kullum ina zan je ina shago ban je ba. Sai na ce kai bari a su fom ɗin ka cike, dokar tafiyar na ce dole sai mutum ya cike fom, ba a yi ta kai tsaye. Ce mun to. Na ce wallahi na tashi ma yanzu ba shi ba ni da kuɗi kuma ya zama dole in je an fom ɗin nan. Sai na ce amma mobil ɗin shi an ƙi ya ce mun to. Na ce to an tukare 20,000 za su
Malama Surayya.
Na'am.
Ki dan gyara wayan kusa da bakinki, mutane na korafin cewa ba sa gane me kike cewa.
Sai ya tura min ₦20,000 ne kuɗin moto, na je Abuja na an so mai fom ɗin nan. Na kawo mishi, na miƙa mai wannan fom, na zo da safe ya karɓi fom. Na ce to ga fom nan ka duba ka karanta, takarda ce ta yarjejeniya da dokokin da ke ciki. Ya ce mun to, ya karɓa zo da baro ɗin shi, inda bai gane bai tambaye ni. Ya cike fom ɗin shi tsaf, ya sa hannu, ne ya nuna mai inda zan sa hannu, ya sa hannu ya miƙo min fom. Sai ce sai mai kuma? Na ce shi ke ne, sai ka jira biza ka idan ta fito sai shirye-shiryen tafiya, ina da za a mana abin da ya fi alkhairi. Ya ce amin. Ba kwana biyu ka zai kira ni mu gaisa, wani zan ma zai kira ni ya ce wallahi an ci sarai na ƙosa an bar ƙasar nan na kago. Sai na ce Salisu ka yi haƙuri za ka tafi insha Allah. Ka san tafiya yin Allah ce, amma ana nan ana ƙoƙari, ni ma da kai nake kwana nake tashi. Domin kawai mutum hanya ba ka da kwanciyar hankali sai ka ga ya tafi. Sai ya ce min to. Daga baya ma da ya ga abin ma an kai lokaci an shiga wata ɗaya ka zuwa wata 2, sai ya fara shiga damuwa. Sai ya kira ni sai ke ce min ni wannan tafiyan ma na fasa. Sai ya ce ya muka yi da kai akan mun yarjejeniya ka karanta ka gani, idan ni ce nan na fasa kai ka a doka sai na baka kuɗin ka, idan kuma aka fara maka aiki to ba a ba da kuɗi, dole sai an tafi. Ka kuma karanta a doka kuma ka sa hannu a cikin fom. Amma idan har agent ɗina bai kai ka ba, ba magana kaiwa, doka ne dole a dama da kuɗin ka, a baka lokaci a tura maka kuɗin ka take a baka. Sai ya ce mun to ka yi haƙuri Salisu, shi da zuci ai ba yi da amfani. Wani zubin da ka ne ga magana da ba daɗi kuma daga ba sai kira ne ba na haƙuri, yana tafi aka yi darajar mama shi daidai ina haƙuri. Nan kawai na zo kwanci kan sai kayan fenti ga kiran waya. Kina ina? Na ce wallahi ina gida. To ki tura waya wasu ba tura miki visa ta fito. Sai na ji kamar an sa ni aljanna. Na kira wayan Salisu sau uku bai daga wayan ba, na kuma kira bai daga ba, still na kuma kira bai daga ba. Sai na ce kai Salisu mura da na kira shi da ya daga waya, amma yanzu ina ta kiran Salisu baya daga waya, ban san dalili ba. Daga bisani ba minti 30 bai na kiran Salisu. Sai kira ne ce an tafi na ga kiran ki ya aka? Na ce alhamdulillah ni baka ta fito Salisu, ka gode wa Allah. Kina ina yanzu? Na ce wallahi ina kwance da na siyan kayan fentin gado. To bari zuwa yanzu yanzu sami ki. Sai na ce to amma sakamakon na kira ka baka daga ba, na ka san ba babban waya, na roki kanin miji tun da yana Hausa ya ban lamba shi in ba da a turo min biza din, amma ni ma ban ganta ba. Amma ka neme shi ka roƙe shi dan Allah ya tura maka biza a wayanka, tunda kasuwar kuɗi ka nemo shi, in ya tura ma sai ka zo ka kama ni ma in gani ina nan fante ka. Sai dai ya neme shi ma bai same shi ba. Na kira shi nace kana daidai ina ne? Ce nace na tura lambar ka a tura mu abu an tura. Ya ce ita WhatsApp ɗin shi. Nace to ga nan Sani zai zo, wani Sani su ɗan kasuwa da ka tura min wannan. Sai ya same ni a kwance ka nuna min, ya ce min ya ga sunan Shafi'u Salisu. Nace to alhamdulillah. To yanzu a ta sanar da abin yi. Nace to yanzu abin yi kaga ina kasuwa ban kira agent ɗin na ji ba, amma duk abin da ake ciki insha Allah ka saurare ni zuwa gobe. Ya ce min to. Muka tawo tare da shi tun daga kasuwa a mota, ya sauka Abuja da shi kuma ya ƙara so hayi da safe da garin Allah ya waye ga mashi ta ce Salisu ya zo ya ce min visa ta fito. Na ce wallahi ta fito. To yanzu ya za a yi? Na shi magana tafiya ne, neman shi kuɗin da aka yi agreement da shi sai a sai mai ticket sai tafiya. Sai ce min to kin ji wani hanzari ba gudu ba, wallahi babu kuɗi. Tana ga an ba kuɗi kaina ya buga. Na ce ba kuɗi kuma? Ta ce in ce to a zo da abu bugu a ga abin da aka samu, sai a roƙi agent ɗin ya cika ya siya mai tafi. Daga baya sai a agreement in ya je sai ya cika, tunda akwai aikin da za a bashi a ƙasa. Ya ce min to. Suka tafi da maman. Bayan an kwana biyu da yin wannan magana ya gashi da shi da maman shi da safe. Yau maman ta zo min da kuɗi ₦100,000 ba ɗaya. Salisu ya zo min da kuɗi a kaɗe shi ₦100,000. Sai suka ce sun zo da roƙon alfarma ga abin da suka samu. Sai na ce kai, na dai bari kira agent ɗin. Yau ku samu? Suka ce 200,000 ba ɗaya. Na ce tabbija ya yi kaɗan. Da za ku ba da 1.5 kuma yanzu a ce 200,000 ba ɗaya, amma bari in kira shi. Sai na kira, sai na ce wallahi wannan fasinja ba yi da kuɗi, kuɗin da ke hannun shi fi 200. Sai ya ce gaskiya tiket fa yanzu a wallahi ku duba ku gani tiket ya kai 1.3 da za ku ce kuma 200 kuka haɗa. Sai na ce hajiya fa 200 ba zai bai cewa to ina da kayan gado, in ki da kuɗi a hannun ki za mu je ki siya, idan ba ki da kuɗi ki kawo wanda zai siya. Na ce to hajiya zan zo. Daga dama ban zo ta ta ce sarai kin iya. Na ce hajiya ga nan. An zo gidan ta fito min da kayan gado da na 15,000 da 20,000 da dubu kuɗi muka ciniki, na sai gado ₦120,000.
Gado ya kama, na ɗauki kuɗin sa na biya ga shi. Sai da sai 20,000 ɗin za ki ban ta kai.
Malama Surayya.
Na'am.
Ina ganin na baki mintuna sun kai wajen guda nawa. In na ce miki kin fara magana yanzu ya kai minti 15, karki Musa.
To ai haƙuri, ya so haka ɗin ƙara.
Amma kin san menene? Inda kike nufa gaba ɗaya ban ji wani abu wanda ya bambanta daga ba'asin maganan da shi ya bamu ba.
To ka san bambancin da bai gaya maka ba?
Me bai faɗa mana ba?
Bari a dafa a zo gurin.
Faɗa mana gurin, muna da wasu abubuwa da yawa na yi a cikin ɗakin shirye-shiryen nan.
To ka yi haƙuri mana in faɗa yanzu ka ji.
To ina jinki.
Da aka zo sai ya ce hajiya 300,000 ta yi kaɗan. Sai na roƙi irin, sai ce to ya nemo 800,000, shi ya cika mai 500 a sai mai tiket 1.3. Sai na kira shi na ce fa Norway ba hanya, dole fa a nemo 800 ɗin nan Salisu. Sai mu je ya cika maka 500 ya sai maka tiket ka tafi. Sai da ya ce wallahi dan ma shi ne shi yanda aka alƙawari da ba zai canza ba. Na ce to a taimaka saboda ni ɗin ne. Sai ya ce min to zai je Abuja wurin ɗan ƙauyen ma baban shi, zai je ya nemo cikon kuɗi zai zo ya same ni. Na ce to. Ya tafi Abuja, daga bisani sati ɗaya ban ga Salisu ba. Bayan kwana 10 sai ga Salisu ya kira ni. Kina ina? Na ce ina gida. Sai ya ce dan fito. Sai na fito ƙofar gida. Na ce Salisu a gari? Sai ya ce lafiya lau. Kin ci amana ta, kin yaudare ni, kin bani biza tek ba mai kyau ba. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin na baka biza ba mai kyau, sai kun biza. Sai ya ce eh, biza ta suka bani. Sai na ce waye ga maka biza suka na baka? Sai ya ce wani ɗan uwan shi Abuja da zai cika min kuɗi ya ce biza nan tek ce. Sai na ce ba ka ganin ya ma aka yi na kai cika ma kuɗi, amma abin da nake so da kai ka je ka ƙara duddubawa abin da na tura maka, je ka bincike a kai. Idan tek ne ka sake zuwa ka same ni, sai mu nemi solution. Sai ya ce min to. Bayan ya tafi nema din na bincika kuma na tabbatar da biza ba tek bace. Sai ya kira shi, na ce Salisu ka san mafita kwa ɗaya? Eh, bari a kira agent. Sai na kira shi, sai muka gaisa. Sai ya ce to yanzu idan Salisu ya kawo kuɗi lalle zai tafi. Sai ya ce idan Salisu ya da kuɗin tiket da ake alƙawarin zai ka 800, shi zai cika mai 500. Salisu ya ɗauko jakar shi da ni da shi mu taho Kano, zai sai wa Salisu tiket zai bar ƙasar. Sai ya to ka Salisu ka ji hujja, idan ko muka je ka gani Salisu ka zo mu je ka kawo wannan kuɗi, idan muka je bizan nan ba mai kyau ba ce, ka kana raɗin da zaka riƙe ni in baka kuɗin ka nema a riƙe shi ya bani kuɗi. Sai ce shi a tafi bai yadda ba, kuɗin shi kawai ke so yanzu yanzu. Sai ya ce aka sa abin da ba zai yi wa kenan. Yau da ba fara aiki ba baka ce min zaka je mun yarjejeniya akan akai ka ba, wala ba abin da zai yi da kuɗin ka, tunda da ko baka da baka zo ba da ka zo ba komai kuma ana yin shi yadda ya kamata. Sai ya ce min shi kuɗin shi yake so. Daga basani sai ya fushi sai ya wuce. Sai na ƙyale shi. Sai na kira maman shi, sai na ce kin ji ba abin da Salisu ya ce, ki ƙyale shi yaro ne. Ƙarfe 6 na safe sai ga Salisu ya zo gidana, ya dinga buga ƙofa. Baban sai ya fita ma san Salisu ba ne, na buɗewa sai ga Salisu. Sai ce ki tashi ki je mutumin ki ne. Sai na fita na ce Salisu lafiya lafiya ba lafiya ba, wallahi tallahi sai kin bani kuɗi na, in ba haka ba sai na sassoke ki daga kaina kin daina damfara. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai na sassoke ki daga kaina kin daina damfara, na taɓa cin kuɗi kuma wallahi akan ki bakin kuma ci ba akan haƙƙi na. Sai abin ya min zafi, sai na ce na san ranka ne ya ɓaci, amma bai kamata ka faɗi wannan magana ba. Yana wucewa na tafi gidan maman shi. Yace ya ce hajiya kin ji abin da Salisu yake faɗa a kaina? Yana magana cewa idan ban bashi kuɗin shi ba sai ya soke ni, sai ya kashe ni, cewa sai Salisu yaro ne. Salisu ya ce na'am, idan ka ƙara zuwa gidan sarai ka ɗaga mata hankali ban yafe maka ba. Yace ka ki ƙara gaya mai wannan kalmar, amma kalmar cewa zaka kashe ni kalma ce mai zafi, ban ji daɗin wannan maganan ba. Sai hajiya Na'am.
Surayya. Ina ganin ai shikenan ko?
A'a, ina jina yanzu.
Akwai abin da ya zo bayan kin bashi, bayan ya zo ya miki wannan maganin bizan cewa ba mai kyau ba ce, kin sake bashi wani abu ne ko ya sake baki wani kuɗi?
Yawwa, bayan ya ce min biza ba mai kyau bace, sai na ce to ya zan yi tabbatar da biza ba mai kyau bace? Agreement ɗin da muka yi da kai akan cewa yarjejeniya za ka cika kuɗi, ka cika kuɗin sai ka fara da mai kyau.
Ok, to Yanzu tun da na ga abin a haka yake tahowa, Aunty Jessie, na tura miki hoton shi visan da suka tura shi a matsayin visa. Za mu sa duniya ta gani, sai ina ganin duniya ma ta gaya mana visa mai kyau ne ko akasin haka.
Yawwa, to dama haka nake so a yi, alhamdulillah.
Sannan sai mu Yawwa, sannan sai mu yi miki tambayoyi yanzu.
To ba damuwa.
Da farko akwai tambayoyi guda uku da zan miki, sannan sai in ba ma 'yan cikin ɗakin shirye-shiryen dama su ma su tambaye ki.
To.
Kin taɓa kai wani Canada ne ko kuma kin taɓa kai wani Baghdad?
Eh, gaskiya ni ban taɓa kai wani Baghdad ba, amma na yi hanya an shiga Saudiya.
Kin san a doka hukuncin da ake yanke ma wanda ya yi bisa na ƙarya?
Wanda ya me?
Wanda ya yi bisa na ƙarya.
Na san dokar.
Kin san dokar?
Eh, ba.
To riƙe waya, ga babanmu a kan layi.
To.
Assalamu alaikum sa.
Min wa alaikum salam. In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
Allah ya gyara mana.
Amin.
Ɗan Hajiya.
Na'am sa.
Irin wannan dogon bayanin.
Na'am sa.
Ka yi haƙuri har a gama. Saboda idan ka katse mata hanzari, duk da yake mata koma tana maimaita kanta, amma ka yi haƙuri har ta gama bayanin da take yi, saboda wasu suna iya cewa ai ba a bata daman ta yi bayani ba. Ka dai ga mintunan da aka ɗiban mata take ta bayani.
Na'am sa.
Magana nan dai guda ɗaya ita ce, guda ɗaya ita ce, amma dai a bata dama. Yanzu da na yi magana, in ta ɗauro za ta ɗauko muhimman kanun maganganun a yi a wuce gurin a san ina aka dosa.
Insha Allah sa.
Amma na kira ka ne in ƙara baka haƙuri ka danna zuciya.
To mun gode sa.
To shikenan, a ci gaba, za a gyara.
Allah saka da A gyara. Malama Surayya, muna jinki.
Na?
Muna jinki.
To daga bisani dai ana tafi ana tafi haka, sai nace to Salisu, kaga idan kana so ka gane bizan nan fake ce ko ni ma na gane, tunda kai kana tantama akai. Kuma kai ka ba da an duba maka an ce fake ce. Ni kuma na duba da an duba min an ce ba fake bace. To abin da nake so da kai, a nemo kuɗin da muka alƙawari da kai na agreement akan cewa zaka ba da 2.5. Idan ka nemo sai mu je airport a sai maka ticket, a nan za mu gane mai kyau ce ko mara kyau. Daga lokacin sai ka bijire a baka kuɗin ka. Kaga hukunci ya yadda akai na cewa abin nan bayi da kyau. Idan kuma muka je abin nan mai kyau ce, ni ba zan maka lamani idan ka je ka biya ba, tunda abin ya zo da rashin mutunci, sai ka nemi kuɗin shi ka bashi. Sai ya ce min to shikenan, bari ya je ya dawo. Daga ya je ya dawo nan, gaskiya ban sake ganin Salisu ba sai bayan kwana 3. Sai ya zo layin mu, sai tattara dattijan layin mu gabaki ɗayan su, sai ce su zo, yana son magana da su. Sai suka ce me? Sai ce kun san masu nan gidan yan 419 ne cikakku? Sai suka ce menene yake faruwa? Ya suka kira ni, menene yake faruwa? Sai ya ce ai sun 419 sun anshe min kuɗi, abin da suke wa mutane kenan, suna 419 suna anshe mutane kuɗi ne za su kai su wata ƙasa kuma ba sa kai. Sai suka ce kai, a nan gidan? Ya ce eh. Sai suka ce kun da kuka yi ba mu sani ba, amma har da mijinta ake. Sai suka ce gaskiya tun da muke a layin nan mijinta bai da abokin faɗa. Ita ma irin wannan abu akan ƙalubale kan maganar tafiye-tafiyen da ba a taɓa zuwa wai an samu matsala da ita an tafi da ita ko ana rigima ba, amma ku zo ku sasanta tsakaninku. Sin sai kuma ya kira ni bayan an faɗa min wannan maganar, bayan Salisu ya tafi, sai ya kira ni a waya. Anti Surayya, ya ce na'am. Wallahi tallahi sai kin bani kuɗi na daga kaina, kin daina damfara. Idan ku ba haka ba, wallahi tallahi sai na ɓatar da ki. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salisu ya kamata kana faɗi irin wannan maganar ba. To yanzu me kake so a yi? Sai ce yanzu kuɗin shi yake so. Sai na kira agent, sai na ce ka ji wani bala'i. Salisu ya kira ni ya ce biza ba mai kyau ce, kuɗin shi yake so. Kuɗin shi yake so. Ya ce eh, to ki je ki sa abinci ka miki biza, idan ba mai kyau bace ki dawo ba ki kuɗin ki. Sai na ce to kaga rana zafi inuwa kuna, na rasa inda zan sa raina. Sai na tafi na sa abinci kawon biza, duk inda na sa abinci kawon sai a ce biza mai kyau ce. Kaga shi ba zai ban kuɗi ba kenan. Muna magana ma inda Salisu ya fasa yana cika mai kuɗin shi. Shi kuma Salisu ya ce ka yi haƙuri, to Salisu ka zo ka nemo ɗari ta kuɗin shi ka 500 ka zo ka tafi duk inda kake nemo ta. Sai ce shi ko a jirgi aka saka shi wallahi sai ya fito, ya fasa, ƙasar shi yake so. Sai na kira wasu mutane da nake ganin muna tare da su akan cewa a kira shi a bashi haƙuri ya zo shi. Na je har gurin maman shi ya zo a yi tafiya.
Hajiya Surayya, gashi nan mun sa hoton bisan da kika bashi.
Yawwa. Kana ji? Su ce ya zo shi, ya zo a samu mafita a yi tafiyar nan saboda a samu matsala. Sai ce shi ba zai je ba, lana lana kuɗin shi yake so. In ba haka ba zai ɗauki mummunan mataki. Sai na je na samu maman shi, na ce kin ƙara jin abin da Salisu ya faɗa? Ya ce ya taɓa cin prison da haka kuma dan ya ɓatar da ni ya sa a sace ni ba wani abu ne. Wannan kalmar ta bani tsoro tun da ni mai nema ce, kullum ina fita lungu lungu, kawai wani abu ya same ni ya raba ni tare da 'ya'yana. Kawai jin haka ma da na gani sai na je na kai ƙarar shi can CID. Sai na ce wani ne kunji kunji akan maganar tafiya, amma ga ƙalubalen da muke da shi, ni ina so a kira shi ya zo, ga ni ga shi a warware mana dan ya ishe ni na caza min kai. Aka kira shi a waya yake zuwa, aka neme shi bai zo ba. Sai aka ce mu idan ya sake zuwa gidanmu to in kira sai a zo a tafi da mu gabaki ɗaya. Daga lokacin sai bai zo gidanmu ba. Sai da daddare bayan ƙarfe 10 da dare, last wayar da muka da shi na ƙarshe, sai ya kira ni. Sai ya ce mu hello, kina ina? Sai na ce Salisu bana nan, na tafi Kano. To ki tabbatar kin nemo min kuɗi na, an baka ba da kaina na datse miki numfashi. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ina kashe waya.
Sai ya kira wata ƙawata a Abuja har sai ya ce ta gaya mun lalle lalle in nela in nemo mai kuɗin shi, idan ba haka ba sai ya daɗe min numfashi na. Sai ta kira ta ce kin na da kyau da wani Salisu ne, kin ji kin ji abin da ya faru. Ce rabu da shi, kuruciya ce, kin ji kin ji abin da ya faru, amma in za ka za mu zauna, amma ina da wani guri na sa a kasuwa zan je in ji, idan Allah ya sa an kulla ce in ya tabbata ni zan nemo kuɗin shi in bashi, ba na son tashin hankali. Ta ce mun to. To da ne kuma ka san shi cinikin guri yau za a yi gobe za a yi, ba a samu an yi wannan cinikin ba. Sai na kira shi sai na ce Salisu, ana ce gurin nan kasa da abin da zan baka, kuma sannan na ce gurin nan sama da abin da zan baka ne, ka yi haƙuri a samu wanda zai ci guri da daraja, na sa a kasuwa zan baka kuɗin ka. Amma suna magana su fara ban 500 daga bisani ya cika min saura, kuma kai kawo ko na baka 500 tun da sai kuɗin ka ba a dunkule kawan ba, amma ba za a zauna lafiya ba saboda kana yawan damuna da barazana. Sai ya ce min to na baki nan da kwana 3. Na ce mai to. Bayan kwana 3 sai ya kira ni sai ya ce an turo kuɗin. Na ce wallahi ba a turo ba, amma za na kana. Sai na tafi, sai muka je kuma da wanda zai siya, sai ya ce a lokacin da yin magana zai fara bani wannan adres da ya ce ba zan karɓa ba, shi wallahi ya ma kashe kuɗin, amma in ya samu sai na zai siya. Na kira ta da ce kaga an samu matsala, ya ce ya kashe, amma na bar tallan gurin, idan Allah subhanahu wataala ya sa an zo siya an siya to zan baka kuɗin ka. Sai ga yanda faɗa, sai na ce duk wannan abin kai ne sila. A inda nake kasuwanci na shekara 13 ina sana'a ta, zan gyara gado na asiri, ina da rufin asiri na, ina juya kuɗin da ya kai miliyan 2 zuwa 3. Ka zo ka samu mutane ka ce ni ɗan damfara ce, an daina siyan kayana, saboda mu a ƙa'idar sana'a mu mutum zai baka 30,000 in ya kawo ciko a hankali sai ya zo ya wasa.
Shikenan ko Hajiya Surayya, ko akwai wani abu? Kar mu koma wannan sauran abubuwan da kike sassaidawa.
Eh to kana ji na? To ce da ba a yi haka ba, ka zo ka an samu wannan matsalar duk a shago in haɗa kuɗin ba a baka ba aibu ba ne. Ka ga yanzu dalilin kalmar da ka faɗa cewa ka ga duniya ne idan fara ce kowa ma ya guje ni ba a siyan kayana. Da haka yanzu zan koma in je nema ina safara a tabbatar ina kawo kowa hankali na zai kwanta saboda tashin hankali. Sai ya kashe wayar shi, sai na kashe waya. Daga baya da ya kashe waya, ni kuma da ya dame ni da cewa yana min barazanar nan kawai sai na tafiya ta. Bayan wata ɗaya sai mijina ya kira ni, ina can garin, sai ce an kira daga Brekete Family Radio ana nema na amma ba a same ni ba, an same shi. Sai na ce mai ne faru? Sai ya ce Salisu ya kai ƙararki Brekete Family akan magana kuɗin shi. Sai na ce wa Allah baban su ya ce mu eh, ya same da tausa nake ga sai ya ce to yanzu me yake so a yi, ya kuka yi da su? Sai ya ce yana magana ne a dawo da kuɗin shi, ni ba na son fitina, idan kin samu wani abu ki kawo, in kin dawo ni ma in nemo a haɗa a ba wa Salisu kuɗin shi saboda a zauna lafiya. Sai ya ce to shikenan ba matsala, Allah ya mun dawowa, amma ka san wannan watan da za a shiga na azumi ne ba kuɗi, amma a yi haƙuri zuwa bayan sallah nan da wata ɗaya zuwa biyu, watan azumi da kuma watan gobe zan kawo kuɗi, sai a haɗa ka da abin da ke da shi a tura maka ta family a ba da kuɗi a min katanga a tsakanina da shi. Sai yake gaya min ya kira ka kun yi magana, ka ce wata 2 ya yi tsauri sai da abin magana akan kwana 30. Sai na ce baba su tsara da a zo a yi magana nan kwana 30 a zo ban kawo kuɗin nan ba, a zo a ce na yi ƙarya na yi yaudara, to gara a ban maganar nan a wata 2. Sai ce ya yi maka magana ka ce ba zai yi bai da abin magana a wata ɗaya. Sai ce to a wata ɗaya ne dai zan fitan kawo kuɗin nan, kuma ka san wata ɗaya ana azumi ba halin na tsallake maganar wani business yanzu dole ya bayan sallah. Sai ce mun kun riga kun yi agreement an yi rubutu, yaya za a yi? Sai ce to shikenan Allah ya kai mu lokaci, idan an samu to in ba a samu sai a yi haƙuri a gaya musu har zuwa watan gobe. To ka ji abin da na sani tsakanina da Salisu.
Ok, lokacin da ya faɗa miki cewa mun yi agreement, bai faɗa miki cewa kwana 30 ba ne sai da ya riga ya ce an yi agreement ɗin tukunna?
A'a, a lokacin da za a agreement ya gaya min cewa za a yi agreement zuwa yaushe za a sa nake ganin za a samu ba tare da an samu matsala ba.
Amma dai ya gaya miki ya rubuta agreement.
Ya gaya min za a yi agreement.
To, amma lokacin da ne ta tura miki saƙo kika ce na WhatsApp kaɗai kika gani, me ya hana ki dawo min da martanin saƙon da na tura miki?
Ka duba wasu ɗaka gani na maka sallama baka ce komai ba.
A'a. Ke da kanki na tambaye ki da farko na ce na tura miki saƙo a WhatsApp.
Ka duba ka gani mana.
Ai sallama.
Saƙon da ka tura mu a wasu. Kana ji na?
Eh.
Saƙon da ka tura mu a wasu ƙwaya ɗaya daga yana wasu ɗina. Idan aka tura ma takarda ka ce ka gani.
Bayan na kira wayanki bai shiga ba ne sai na lura cewa ta WhatsApp kina online.
Ka dawo.
Sannan sai na tura miki saƙon, kuma a saƙo na in kika lura bayani na da na miki shine na gabatar miki da kaina da kuma ƙorafi da aka kawo a kanki. Ya kamata ne ki dawo min da ƙorafin ko kuma sallama za ki turo min.
Ka fahimta? Ina ga ba wasu ɗina ba ne, ni da wasu ɗina abin da ka tura min, shi a wasu ɗin baban su, ni a wasu ɗina abin da ka tura min. Aka tura maka wannan takardar ga yanan ka ce ka gani. Kai sallama. Daga shi gaskiya baka ƙara turo min komai ba, kuma ga waya in za a duba.
Yanzu kamar tambayan da na miki a baya na tambaye ki kin taɓa kai wani Bagadad kin ce a'a. Ko?
A'a, na taɓa kai mata Bagadat mana har mutum biyu.
Har mutum biyu.
Na taɓa musu hanya sun je
Hajiya Surayya, kin taɓa ganin visa?
Na?
Kin taɓa ganin visa?
Biza?
Eh.
Na taɓa ganin biza Saudiya.
Kin taɓa ganin visan Saudiya?
Eh.
Da shi da wannan wanda kika bashi ɗaya ne?
Ita wannan biza ta Bagadet. Biza kebir biza ce in group da ake tura ta kamar za a yi ma'aikata aka yi list ba. Ka tura a duba din a gani, kebir biza ce in group wanda ake ɗiban ma'aikata. Kebir biza ce in group wanda ake ɗiban ma'aikata group gabaki ɗaya.
Shi yasa ɗazu akwai tambayan da na maki, ina so mu tafi a hankali ne, kina ji? Tambayan da na miki ɗazu na ce miki kin san dokan da ke kan wanda ya yi visa na bogi? Kin ce min eh ko? Kuma da wannan visan kika yi tunanin ki ɗauke shi ku je airport in ya biya wannan kuɗin saboda a gani ta ƙarya ne ko ba ta ƙarya ba ce?
To wannan biza ɗin da aka tura min. Kana ji, ya ce min biza shi ya tabbatar an gaya ba mai kyau bace.
Ok, to kafin in ci gaba da tambayoyin da zan miki, ga wata tambaya: ina passport ɗin shi?
Passport ɗin shi yana nan.
A wurinki?
Mm.
Yanzu haka?
Yanzu haka ya ce an so passport ɗin shi ba ya fasa tun a wancan lokacin na an so mai abin shi.
A wurin wa kika an so passport ɗin?
A inda na kai.
Waye ne inda kika kai mai ɗin?
Zaharaddin ne.
Zaradin?
Mm.
Shi ne agent ɗin?
Mm, shi ne agent ɗin.
A ina wannan ɗin nashi yake, agency wannan ɗin nashi yake, office?
Kano yake.
Ban ji ba.
A Kano ne.
A Kano a ina?
Ofis ɗin shi a wuraren Zoo Road ne.
Zoo Road.
Mm.
A plaza ne haka ko ina?
Shago ne haka.
Jama'a.
Bari ɗan yi bayani akan wannan visan da suka tura.
Ok, to ki ɗan riƙe waya.
In tana maganan group visa, wannan visan da aka nuna yanzu, mun je All African Games a Congo, mu mutum 600 da wani abu, ba wannan ba, na wannan kowa visan shi a passport din shi aka ba shi, kuma group visa aka yi.
A sa mana a sa mana asalin visan saboda mutane su gane bambanci tsakanin.
Ba wannan ba. Yawa, wannan visan in ka karanta abin da yake ciki za ga All African Games 2015, mu wajen 600 da wani abu muka je, group visa ne, amma ka ganawa kowa nashi a jikin passport din shi za a sa mai, ka gan shi. Wannan Schengen visa ne, za ka je 28 countries da shi a Europe. Wannan visan guda ɗaya shi ake kira Schengen visa. In kana ji za ka je ƙasashe 28 wannan visa din. Wannan shine ake kiran visa. Babu wani visa da za a rubuta sunan mutane a tare a ce wai ba a yin shi. Dan hajiya, ka tambaye ta, ta taɓa yin tafiya ita?
Hajiya Suraya, kin ji tambayan da aka miki ko maimaita miki? Hello? Hello? Ta gudu.
Ba bisan da za ka yi a duniya da ba kai ba ne za ka je embassy ɗin ka je ka yi biometric. Akwai abin da ake kira biometric. Kai ne za ka je ka cika form ɗin da komai da komai naka, sannan a yi maka interview, sannan ka sa hannu. Amma ya za a ce wai an tura masa form ɗin rejejeniya? Ka taɓa zuwa embassy? To ya za a ba mutum visa mutumin da bai je embassy ba? Dan Allah dan Annabi, yadda aka yi magana kuɗin bawan Allah nan, ta bashi kuɗin shi kawai da ta ce kawai za ta bashi kuɗin shi, amma kar a je ana wani dogon bayani kawai, tana ɓata mana lokaci ne da ya kamata mu amfani da shi mu wani abun kirki da shi.
Hello?
Hello, ina ji.
Kin sauka akan wayan kuma.
Ba saukar ne, na ga ka ce kashe waya.
A ban faɗa haka ba. Surayya.
Na'am.
Ina ganin abin da zai fi shine mi magana a bama bawan Allah nan kuɗin shi. Sannan na tambaye ki cewa kin taɓa yin tafiya, baki bani amsa ba. Kin fita ƙasan waje, kowace ƙasa ne, kin taɓa fita waje?
Na'am.
Kin taɓa fita waje? Kin yi tafiya?
Ban taɓa ba.
Baki taɓa ba? Ok. To naji kin yi magana cewa daga bayan shi ma, kina ji na?
Mm.
Bayan shi ma ɗin ya ce fake visa ne. Ke me kika ce mishi?
Da ya ce min fake visa ce, sai ka je ka binciko, ni an gaya min visa fake ce.
To, Idan ya je binciken, kin san halin da zai iya faɗawa akan fake visa?
Visa mai kyau ce. Ban sani ba.
Na tambaye ta, kin taɓa ganin visa ido da ido?
Na taɓa ganin ta Saudiya, amma ba ta taɓa ganin wadda ake tura mai hoton mutum ta Saudiya, na taɓa ganin ta.
Na wani ne zai yi tafiya kika gani?
Eh.
Ya kika ganta?
An wata da umara muka gani an turo mata.
Group ne?
Girin ne da hoton mutum akai, da ɗan hoton shi.
Wannan da kika turo mishi akwai hoton shi akai?
Wannan ba hoto.
Yaya take wanda kika tura mishi?
Ita wannan biza an gaya min kebir biza ce.
An gaya miki mene? Ina so ne kina ji?
Kebir biza, kana ji yadda aka gaya mun? Kebir biza tana fitowa in group ne.
To.
Shange biza tana fitowa in group, kebir biza.
Ina so ne ki amfani da bakin ki ki dan kwatanta ma mutane yanda take, ba wai yanda aka gaya miki ba. Yaya zanen gurin, zanen sunayen mutane ne da wani rubutu na larabci larabci a kai ko?
A list ne na sunayen mutane da larabci da kuma hotonsu da sunansu da kaman takardar cewa izinin shiga, ko na ga an yi stamp da stamp ɗin shiga. Stamp na Bagadat, an yi stamp a jiki.
An danna wani abu akan stamp na passport ɗin shi?
An danna stamp a biza.
Me aka sa?
An sa stamp aka irin na larabci aka manna.
Na mene?
Na larabci aka buga stamp.
A jikin passport ɗin nashi?
A jikin biza.
Ba a jikin passport ɗin shi ba wani stamp?
Ba a manna stamp ba, ai ce zai tafi a manna mai stamp ɗin.
Ka ce kai an mai da kai primary school ne. Wannan bisan duk inda aka je da wannan bisan an nuna muku cewa duk wanda ya ji sunan shi ya ce present. Kawai. Hajiya Surayya.
Eh.
Ina kuɗin Salisu?
Ina jin ka.
Wani ne yake raɗa miki abin da zaki ce kuma yanzu, Hajiya Surayya?
Wallahi ba wanda yake raɗa min, daga ni
To ina kuɗin, to ina kuɗin Salisu?
Kuɗin Salisu?
Eh.
Za a bashi.
Yaushe?
Tun da ka ce a dama na ce aka tabbatar biza ta ci, zan nemi kuɗin shi in bashi.
Kamar mun wuce wannan magana. Wannan magana idan hukuma ta shiga laifi ne ba ɗan ƙarami ba. Ina kuɗin Salisu?
Za a nema a bashi.
Yaushe?
Wannan lokacin da ka bada wata ɗin da na gaya maka, next month ɗin a lokacin da ke so in kawo wani abu a bashi, ko da 500,000 ce.
Yanzu a wata ɗayan ma da kike so ki ƙara kuma 500,000 ne ma za ki nema, shi ma kina gani ne?
A'a, 500,000 ne aka min alƙawari, ina da yaƙinin wannan Allah da za ta shigo hannuna.
Yaƙini har yanzu kamar baki tabbatar ba ne, duk abin da kake da yaƙini a kan shi.
A'a, na tabbatar, shi sa nace maka 500 ce za ta shigo hannuna kamar yadda na gaya maka.
Kin san cewa wata ɗayan nan da kika ƙara ɗauka yayi yawa banda wanda muka ɓata a baya.
To sai a yi haƙuri.
Akan maganan nan kafin ta zo ga wannan matakin, wata nawa muka ɗauka da ke, fi sabilillahi ki faɗa wa duniya da bakin ki.
Kwana 30 kenan yau. Jiya kenan.
Kwana 60 kenan ni da sani na da maganan nan.
Eh, to ni wallahi da sanna da maganar kwana 30.
Surayya.
Na'am.
Za mu baki daga nan zuwa gobe idan Allah ya kai mu. Ki faɗa mana ran da za ki ba kuɗin nan bawan Allah nan kuɗin shi gaba ɗaya, ba wai 500,000 ba. Idan muna yin abin nan a haka kina ganin kaman wasa ne. Idan maganan nan ta shiga hannun hukuma ba 'yar ƙaramar matsala ba ce wacce za ta iya kai ki gidan kaso. Saboda haka gobe idan Allah ya kai mu, farkon abin da za mu fara yi shine kiran ki mu ji yaushe za wace rana za ki ba shi kuɗin shi gaba ɗaya, ba wai 500,000 ba.
Allah ya kai mu.
In za a gyara. In za a gyara. Hajiya Surayya, za mu so mu ji magana mai kyau gobe a bakinki saboda mu gama maganan nan a nan. Na ce miki da wasu kike magana.
A'a, wallahi da yara na ne.
Sai gobe idan Allah ya kai mu.
Allah ya kai mu gani.
In za a gyara. In za a gyara.
Dan Hajiya.
Na'am.
Wannan babban darasi ne ga mutane, kuma na ji daɗin da aka kawo wannan abun akan shirin nan da muke yi. Kai Abin da baka san shi ba ya fi ƙarfinka. Baki taɓa yin tafiya ba. Ya za ki san visa wanda group visa ne da single visa? Har kina ta ƙara jaddadawa, ai group visa ne, group visa ne. Kuma in an yi magana ba ta cewa abin da na san, sai dai ta ce an gaya mun, an gaya mun. Ya za ka yi kai amfani da an gaya mun, an gaya mun? Maganan gaskiya guda ɗaya ne, jama'a su zauna su yi nazari akan irin wayannan mutanen da suke zuwa su yaudari mutane. Kai abin da baka taɓa yi ba, wai kuma za ka yi ma wani. Baka sani ba. In za a gyara, In za a gyara, Allah ya gyara mana.
A gyara. A gyara.
Allah ya ƙara wa mai gidanmu lafiya. Allah ya ƙara masa ɗaukaka.
Amin.
Allah ya ƙara masa kariya.
Amin.
In ba da nan wurin ba, ina mutane za su samu labarin irin wayannan abubuwa? Balle a arewacinmu da mutane suna nan suna zaman zaman su.
Da babu nan sai zai je ta duba suna ne yana kira duk wanda ya ji sunan shi ya ce present ko labbaika.
Subhanallahi.
Group visa. Allah ya kyauta. Masu kallon mu da saurare a daidai wannan lokaci, ka je ka zauna.